Me laifi na don na ƙorafi akan hakkina?
Ai.
Kaga, tsaya, ba na son jin wani magana.
Da kabin arziki? Ha, Hajiya, ina zaki je kuma?
Gidanmu zan je, saboda yanzu na lura a gidan nan ba ni da amfani.
Ai Maman Islam, ƙara aure ba wai yana nufin cewa baki da muhimmanci bane a gidan nan.
To me kake nufi?
Zan yi adalci a tsakaninku, sannan zan ci gaba da providing, zan ci gaba da samar da duk abubuwan da nake samarwa a cikin gidan nan.
Samar da abinci da bukatun gida shi yasa kake ganin kafi kowa muhimmanci a zaman aure ko?
Kar mu je nan wurin, Hajiya. Ke kanki kin sani a gidan nan me kike yi in banda ki zauna kina kallo kina cin abinci?
Maza kenan, ba za ku taɓa canzawa ba. To idan ka manta, bari in tuna maka abin da nake a cikin gidan nan. Idan na tashi da safe, ni ne muku abin kari, abincin yara in za su je makaranta, shara, wanke-wanke, in wanke kayan yara, in wanke naka. Kuma dole ne in tabbatar na gama girki kafin ka dawo, don ba wanda ya kai ka korafi idan girki na yayi dare. Kuma dole ne in gama da wurin tsaftace jikina kafin ka dawo, don shi ma in ka dawo ka gana cikin ƙazanta wata matsalar ce. Kuma duk da haka idan dare yayi baby tana kuka, ni zan zauna in hana ido na bacci, in lallashe ta sai ta yi bacci, amma kai kana can kana sakin munshari kana tusoshinka. Kuma kullum nake wannan, ba hutun rabin lokaci, ba hutun mako, ba albashi, ba allowance. Kai me kake yi a ofis ɗin?